Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Kamar yadda 'yan uwa ke iya gani daga screen ɗinsu, wannan ibtila'i da ya faru a jihar Sokoto na ɗaukar doka ga hannu, kashe wani bawan Allah wanda ake kyautata ma zato cewa Ahlus Sunna ne, bisa ga zargin ya yi ɓatanci ga Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Ga yanda abun ya kasance daga majiya wanda yake abun ya faru kusan a gabansa.
Alhamdulillah, dama ka san wato sometimes wani abu an buƙatar clarification.
Na'am.
Wallahi bawan Allah nan sai yanzu ma na ƙara tabbacin kowaye.
Na'am.
Ka gane, ina kwastoma na ne, ina ganin tsawon shekara 4 da na wuce.
Allah sarki.
Nan yake sayar da nama, me ake ce ma abun nan? In ka shigo kasuwar Ɗan Kure.
Na'am.
Wurin gate, nan wurin yake sayar da kayan ciki.
Na'am.
To da farko dai ban ma san shi ne ba, yana dai jinkan an faru. To ni likita ne na abun nan dabbobi.
Allah sarki.
To colleagues ɗin mu na cikin juniors ɗin mu na cikin waɗanda ka meat inspection haka.
Allah sarki.
In an yanke dabba, an ɗebe kayan ciki, za su kawo su yi investigation, waɗanda an lafiya lau su yi passing out for human consumption.
Na'am.
Waɗanda kuma at the issue sai su yi withholding ɗinsu. To shi mutumin da abun ya faru, sai na kira wanda ainihin yau shi ka duty, shi ka duba abin da ke faru, abin da ke kayan da ake karuwa.
Allah sarki. Na'am, na fahimta.
Dabbobin. To sai yake min bayani, ya ce what happened was problem ɗin da ya jawo ma wannan magana ya yi ta ilimi cikin jahilai.
Na'am.
Ina issue nan ta na Malam Bauchi ɗin nan.
Abdulaziz Bauchi, exactly.
Bauchi. Ana batun ne, ana labari, saboda shi dan da baya da min bayani sai na fahimce shi Ahlus Sunna ne na ƙwarai, na irin wannan da ke son Ahlus Sunna ne.
Na fahimta.
Ba su yawon masallatai, duk inda ake karatu, inda da wannan Dr. Jabir ke karatu ko da Mansur Sokoto, duk inda ake karatu yana zuwa da shi aiki.
Allah sarki.
Wallahi Ahlus Sunna ne na ƙwarai wannan, ba wai ma ko tantama bai ma ina yaran su har ga Allah.
Allah sarki.
Ka gane, to matsalar da suka zo sai ake magana kan issue ɗin nan na
Abdulaziz Bauchi kenan da ke faruwa.
Abdulaziz Bauchi.
Na fahimta.
To shi sai yake cewa, ya ce ai Abdulaziz Bauchi ya muna nazance ne, amma gaskiya faɗa.
Na'am.
Ka gane, sai yake cewa ai ba ma shi ba, ko kai magana ka ce ma wane don Annabi, ba a cewa don Annabi.
Na'am.
To ka san sometimes cikin mahuta za ka ga wani kana dan da issue da shi, sai ya samu dama kawai ya ce me da suna ana haka, sai wani ke cewa to kai magana ka san kai ma muna cewa ka zagi Annabi, sai ci ta za ka ce na zagi Annabi dan na ce ba a cewa don Annabi, in ba Allah ba a haɗa komi a ce don wani.
Na'am.
Suka ce Allah. To ana haka dan sa'in sa ya shiga tsakanin su, sai ya ɗauko wuka, shi wanda suke magana da shi, sai ce wallahi jinin kamar halatta, ya ce na rage Allah duk taɓa ina yankan ka ni ma. Dan wannan abun da ya shiga, sai wani ya biyo sai ce wai cewa ba a cewa don Annabi. Sai ce ya ce ai Allah don Annabi, don Allah, don Shehu Dan Hudu, duk ana faɗi, kuma wallahi in mutu ya ce mana ba haka ba, Sakkwato na sai mu zubar da jini. Abun haka ya dan fara, sai aka ga ɗauko wuka, sai suka ɗauki duki bari su yi mai jiwa shedan. Su yi mai jiwa shedan, yana suna jifa shi haka kwarto, sai a ce a kai Annabi ya zaga. To kawai jahilan cikin su da abin gan sai suka kama ɗaukar duwatsu suna jiwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gane, to ana haka su shi manajan mahotan sai abun ya ji, sai suka ga mutanen waje sun fara fitowa da shigowa, sai ya jaye shi ya sa shi cikin ofis ne shi. Sai shi wannan likitan sai ce mai abinda annan ka ga magana ga ba wai ka abin gana, wallahi fassara ta da su yi nan take yanzu, saboda jahilai ne a cikin wani ga ko Fatiha ba su yi ba. Sai aka ja fita da shi, sai aka ce to abinda annan a kira yan sanda.
Na'am.
Shi IC dinmu na wurin sai ya daga waya, sai ya kira Konni, yan sandan Konni. Da suka zo makin su zo with full force, sai suka turo yan sanda uku cikin mufti, guda riƙe da wata matattar bindiga. Sai likita sun faɗa mun ce yadda abin na ka son koma yan bus sai sun kai sauri sun kai mutumin nan ba kawai ma jahilan gana halaka shi. Sai suka wuce suka bar su wurin. To ana nan kawai dai ina ga suka overpower yan sandan da me yake da suna, da ga jahilai ne, ga wuka ga me, ba ruwansu da zubar da jini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ba tsaya an kai dogon bincike ba, kawai suka zauna suka dirama ban Allah nan suka kashe shi. Amma wallahi wallahi tallahi wannan ba wai inda ya zagi Annabi. Ka ji abin da ya faru.
Ilaihi raji'un.
Kawai wasu maki kila aka buga. Na'am?
Zan iya sanin sunan shi wanda aka yi ma wannan abun aka kashe shi?
Bari, amma I just drop his, na ɗauko hoton shi yanzu. Bari zan turo ma hoton shi ta abin nan.
Allah, turo min shi don Allah.
Zan bincike shi. Wala amma gaskiya zan faɗa ma.
Ka min har da sunan shi urgently don Allah yanzu.
To yayi, kana iya bincika, kana iya zuwa nan wurin kowa Dan Kure.
Ba da ba ai barin gaya ma, kusan kasuwan yau kaɗai ne ban shiga can cefane ba.
To in ka shigo ina wurin, kana shigowa kafin ka shiga gate.
Ƙofar 'yan Magi yake ko kuma wannan ƙaramin ƙofa?
A ƙofar 'yan Magi nan main gate.
Wallahi ban rasa sanin shi, don nan nake fakin mota na, duk wurin nan ba wanda bai sani ba.
To ka san in ka sauko akwai layin masu sai da kayan ciki wurin.
Na sani, na sani.
To nan wurin nan yake, kafin ka shiga ƙofa yana nan wurin.
Nashi yanzu da Allah a WhatsApp ɗaya, bari in binciki sunan shi. Zan yi rubutu akai, ba damuwa.
Allah ku taimaka akan, saboda mutane jahilai sun koma abu.
Ba damuwa, ba damuwa, ba
Mutum na nan da matsala da kai kawai sai ya laƙe ma
Da Allah ɗan yi sauri ka turo min hoton shi, sannan ka nemo min sunan shi da Allah. Ko da yake zan iya bincika sunan ma yanzu. Eh.
To yayi.
Allahu Akbar! A kashe shi! A kashe shi! A kashe shi! Allahu Akbar! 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 Allahu Akbar!
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanmu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, bayani ne a taƙaice, kama yanda muke gani a rubuce. Wannan abin takaici da ya faru a jihar Sokoto abu ne wanda yake haifar da takaici sosai da baƙin ciki ga duk wani musulmi, ga duk wani musulmi mai imani. Zai ji takaici, zai yi baƙin cikin wannan hali da wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wacce take jagora a ɓangare na addinin musulunci, take jagora a ɓangare na ilimi a faɗin Afirka duka. Idan aka ce Najeriya, to shi kenan, an zo ƙarshe kenan. Najeriya ita ce gaba a wajen ilimi, ita ce gaba a wajen ci gaba, ita ce gaba a wajen wayewa a dukkanin ƙasashen Afirka. Amma wannan abin takaici a ce wai ba a ko'ina yake faruwa ba sai a Najeriya. Kuma a Najeriya, a arewacin Najeriya. Kuma a arewacin Najeriya, a asima, a babban birnin musulunci da ake da shi a arewacin Najeriya shine Sokoto. A ce waɗannan abubuwa su dinga faruwa suna maimaituwa a wannan gari mai tarihi, gari na karatu, gari na ilimi. A ce waɗannan ayyuka suna maimaituwa suna faruwa, wannan abin takaici ne da baƙin ciki. A taƙaice ‘yan uwa, dukkaninmu mun ga abin da ake watsawa a kafafen sadarwa cewa wani bawan Allah a kasuwa ya yi wa mutane inkari kan wani abu da suka furta wanda yake shirka ne, ko kuma wata magana ce wacce ta ci karo da tauhidi. Yana nuna musu cewa Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ake kaɗaitawa da abin da suka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kama yanda wasu suke faɗa a labarai cewa wani almajiri ne ya zo yana cewa "Dan Allah, dan Annabi." Sai ya ce masa a'a, Idan za a yi magiya, da Allah kaɗai ake magiya, dan Allah kawai zaka ce, ba dan Allah dan Annabi ba. Akan wannan kalma sai ya gyara wa almajirin, ya ce ba dan Allah dan Annabi ake cewa ba, dan Allah kawai ake cewa. Domin wannan shine malamai suke kira da suna as-su'alu bil makhluqi, al-iqsamu bil makhluqi ala al-makhluq. Wannan kuma hadisin da ya inganta cikin Sunani Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa la yuqsamu bil makhluqi ala al makhluq wala bil makhluqi ala al khaliq. Ba a cewa Allah dan Allah dan Annabi, ba a yi wa Allah magiya da abin halitta, kama yanda ba a yi wa abin halitta magiya da ɗan uwansa abin halitta. Ana yin magiya ne da Allah. Babul iqsam daidai yake da babul qasam. Ina ba da muna fahimta. Yanda ba a rantsuwa sai da Allah, yanda ba a rantsuwa sai da Allah, to haka nan ba a magiya sai da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka zaka ga mutum ya zo ya ce dan Allah dan Annabi, sai ka ce masa a'a, ba haka Annabi ya karantar ba sallallahu alaihi wasallama. Yanda idan za ka yi rantsuwa ba za ka rantse da komai ba sai Allah. Man kana halifan falyahlib billah. Duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah kaɗai. To haka wanda zai yi magiya ita ma ya yi magiya da Allah kaɗai. To wannan fa shine abin da shi wannan bawan Allah da ake kira Malam Bello ko wani suna makamancin wannan, a kasuwa yana kasuwancinsa, wani almajiri ya zo yana cewa dan Allah dan Annabi, sai ya gyara masa, ya nuna masa cewa da Allah kaɗai ake magiya kamar yanda da Allah kaɗai ake rantsuwa. To shikenan sai wawaye da suke kewaye a wurin, sai kawai aka ce ya zagi Annabi, ya zagi Annabi, ya zagi Annabi. To shikenan sai suka nemi abun duka, suka nemi duwatsu, suka jigata wannan mutum, kai ba jigata ba dai, suka kai shi har lahira. A nan take suka kashe shi. A ‘yan uwa, abin da za mu yi shine mu ɗan koma baya kaɗan. Yau karatun namu ba ‘yan bida'a kaɗai zai shafa ba. Yau karatun namu zai shafi har wasu mutane da suke kiran kansu da suna malaman sunna. E, karatun namu ba zai tsaya yau iyakacin 'yan bida'a ba, iyakacin waɗannan mushrikai 'yan Tijjaniya. Dama ba abun mamaki ba ne ai. Ɗan Tijjaniya ai dama ce kawai bai samu ba ya kashe mai tauhidi. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar yakaduna yasṭuna bil ladhina yatluna alaihim ayatina. Dama ba abun mamaki ba ne. Allah dama ya faɗa yakaduna yasṭuna bil ladhina yatluna alaihim ayatina. Shi mushriki dama yana ƙoƙarin ya ga hanyar da zai cutar da wanda zai ce masa ya kaɗaita Allah. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Suna jin nauyin abin da ake kiransu zuwa gare shi na tauhidi. Abun yana musu nauyi, abun yana musu zafi sosai. Da haka ba abun mamaki ba ne idan wani gungu na 'yan ɗariƙa mushrikai masu bautar shehunnai da annabawa, idan sun yi wannan ta'addanci, sun yi kisan kai dan an ce su kaɗaita Allah, dan an ce kada su nemi taimakon kowa sai Allah, wannan ba abun mamaki ba ne. Inda mamakin yake, waɗancan mutane da suke cewa su malaman sunna ne har a cikin garin Sokoto, mutanen da shekara ɗaya da ta wuce, lokacin da wannan arniya da ake kira da suna Deborah, lokacin Deborah da ta yi waɗannan kalamai na ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ta yi kalamai na zagi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan lokaci, jama'a ku shaida ne, Allah shaida ne, mun fito muka cewa al'umma ko arniya ta fito ta zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bata ba mu damar mu ɗauki mataki a hannunmu ba, bata ba mu damar mu ɗauki hukunci a hannunmu ba. Karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna mana cewa mu ɗauki abin mu danka a hannun shugabanni.
Iyakacin abin da Allah ya ɗora mana kenan. Cewa shugaba zai yi adalci ko ba zai yi adalci ba, wannan ba naka ba ne. Inna ma alaihim ma hummilu wa alaikum ma hummiltum. Abin da Allah ya ɗora muku daban, abin da Allah ya ɗora wa shugabanni daban. Wai a ce wai hujja ce tunda shugabanni idan aka kai musu irin waɗannan al'amuran ai ba sa adalci, ai ba sa aiki da abin da hukunci ya tanada, ai idan aka kai wa shugabanni ba sa zartarwa da waɗannan mutane hukuncin da suka cancanta, to don haka a tara wawaye a titi su ɗauki hukunci a hannunsu. Wannan ba hujja ba ce, wannan jahilci ne. Lokacin da waccan arniya ta yi maganganu na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun fito mun gaya wa duniya cewa ba ma goyon bayan waɗannan matasa na jami'ar Sokoto waɗanda suka tashi suka ɗau hukunci a hannunsu suka kashe wannan arniya. Domin muna magana ne da ilimi, muna magana ne akan doron ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Magana ce da aka gina ta akan ilimi, magana ce da aka gina ta akan hangen nesa, magana ce da aka gina ta akan hankali da sanin ya kamata. Duk yanda al'amarin ya kasance, to a danka a hannun gwamnati, a danka a hannun shugabanni. Babu yanda za a yi wasu matasa su zo su ɗauki hukunci a hannunsu, ko da arniya ce, ko da ya tabbata ta zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu yanda za a yi su haka mu kuma mu goyi bayansu. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, domin mun san hakan ya ci karo da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda muke kishi. Kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikakke shine mu aiki da abin da ya karantar da mu, mu tsaya inda ya tsai da mu, mu aiki da shari'ar da ya zo mana da ita. A cikin shari'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita shine wato kawai idan aka ce wane ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai shine sai a far masa, a kashe shi, a ga bayansa. Haka shine abin da shari'a ta tanada. Ɗaiɗaikun mutane shari'a ta ba su dama su zartar da hukunci a hannunsu. Ɗaiɗaikun mutane kawai a titi, a titi kawai mutane sai su haɗu sai su kashe mutum, su ce sun yanke masa hukunci yayi kaza. Wannan a ina ne ya taɓa dacewa da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To amma a wancan lokaci, lokacin da ita waccan arniya ta yi wannan ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a idan ba ku manta ba, akwai wasu malamai ana ce musu malaman sunna da suka fito suka yabi wannan lamari. Malam Mansur Sokoto shi ne malami na farko da ya fito ya yabi abin da ya faru, ya yi jinjina ga waɗannan matasa da suka kashe wannan arniya suka ɗau hukunci a hannunsu. Ya ce abin da suka yi daidai ne, ya yabe su, ya nuna wannan kishin addini ne. Abin mamaki, yau Malam Mansur Sokoto shine yake rubutu yana cewa wai Allah wadai da abin da waɗannan mutane suka yi a Sokoto na kashe wannan mutum, ba daidai ba ne, su danka shi a hannun hukuma tukunna a tabbatar da laifinsa. Malam Mansur Sokoto, ya kuma yanzu nan kai baki biyu, can kana da wata fatawar, nan kana da wata kuma daban. Ya addinin ka ya zama guda biyu? Can kana da addini, nan kuma kana da wani addinin daban. Yaya kake canja magana? Jama'a, ina mutanen da suka fito suka ba da fatawar cewa abin da matasa suka yi na kashe Debora daidai ne, su ɗauki hukunci a hannunsu, kada a danƙa wa gwamnati, kada a nemi jami'an tsaro a danƙa musu wannan lamari? Ba haka suka dinga faɗa ba a Sokoto, a wajen Sokoto, a ko'ina a arewacin Najeriya? Ba fitowa suka ce jama'a, abin da matasan nan suka yi daidai ne, abin da matasan suka yi daidai ne, duk wanda aka ce ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to kawai a far masa, a ga bayansa, a zub da jininsa, a kashe shi? Kaga yau kuma waɗannan malamai sun canja lissafi, yau sun gane sun yi kuskure waccan fatawa tasu. To amma duk wanda ya dogara da aya da hadisi da fahimtar magabata, za ku ga shi baya da na sani.
Sannan baya kwan gaba kwan baya, baya ginawa ya warware, baya tufka da warwara. Abin da muka faɗa lokacin da waccan arniya ta zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ce ba haka shari'ar musulunci ta tanada ba, a danƙa ta a hannun gwamnati, a nemi jami'an tsaro a danƙa musu wannan yarinya su kai ta ga alƙali ya yanke mata hukuncin da ya dace. Ina ba ta muna fahimta, alƙali ya yi adalci ko bai yi adalci ba, mu mun yi abin da Allah ya ɗora mana, shine kawai danƙa wannan mai laifi a hannun hukuma, a hannun jami'an tsaro, a hannun alƙali wanda zai zartar masa da hukunci. Amma a yi masa hukunci na adalci ko kuma a ƙi yin adalci, wannan bai shafe mu ba, ya shafi gwamnati ne, ya shafi alƙali. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Yanzu ni ga baki ɗaya saƙona, abin da nake so in ce shine, malaman Sokoto, da ku nake magana kai tsaye kafin fara magana da kowa. Malaman Sokoto nake magana da ku. Me kuka ce lokacin da matasa suka taru suka kashe Dabora? Kun goyi bayan wannan ko kun nuna musu cewa ɗaukan hukunci a hannu ya ci karo da karantarwar addini? Malaman Sokoto, da ku nake magana, da ku nake magana. Me ya amsar da za ku bani? Me kuka nuna wa matasan da suka kashe ita wannan arniya Debora? Kun goyi bayan su akan cewa ya halatta su ɗau hukunci a hannunsu, ko kuma kun nuna musu cewa wajibi ne a mai da komai a hannun hukuma don a samu tsari, don a samu kwanciyar hankali, don a samu wato bin abubuwa yanda ya kamata? Me kuka nuna musu? Sai kuka goyi bayansu. Yau kuma da kuka abin ya lalace, lamarin ya lalace a dai Sakkwatan dai, a dai Sakkwatan, Allah ne yake so ya nuna muku aya, malaman Sakkwato. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muku aya. Waccan magana da muka faɗa kuka fito kuka ƙaryata, da kuka ce ai akwai wani hadisi, ai wani makaho yana da wata yarinya wacce take zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sa wuka ya kafa mata a ƙahon zuciya, aka kai ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kasance tana zagin ka, faja'ala damaha hadaran. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to jininta ya tafi a banza. To kuka ce wannan hadisin shi yake nuna cewa in kai ga mutum ya zagi manzon Allah, to kada kai wata wata. In ka ji wani ya zagi manzon Allah, to kada ka nemi jami'an tsaro. In ka ji wani ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kada ka nemi hukuma, kawai ka nemi abun duka, ka nemi makami, ka zartar masa da hukuncin kisa. Muka gaya muku cewa wannan hadisi hujja ce akan ku, ba hujja bace taku. Hujja ce da take tabbatar da cewa sai an kai ga hukuma ta sa hannu. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai shine hukuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai shine hukuma baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai shine gwamnati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai shine alƙali. Lokacin da shi makahon yayi kisan, ai shine aka gurfanar da shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na alƙali, a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hukuma, a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gwamnati. Faja'ala damaha hadaran. To anan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hukunci. To mu ma abin da muke ce muku, in aka samu irin wannan, a kai wa hukuma, a kai wa alƙali, a kai wa jami'an tsaro. Kada ku goyi bayan matasa cewa wai kishin addini ne su ɗau makami su kisan kai su ce an zagi manzon Allah. Jama'a, waɗannan malamai na Sokoto su suka nuna wa matasa cewa kishin addini ne. Su suka nuna musu cewa wannan ƙaunar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Su suka nuna cewa kawai ka ɗauki makami ka zartarwa da wanda ya kisa, ka zartar da kisan kai ga wanda kake zargin cewa ya yi ɓatanci ga manzon Allah. An nuna musu cewa addini ne, an nuna musu cewa kishin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
To yau ni kuma ban san waɗannan malamai na Sokoto da ya za su warware lamarin ba. Ban san ta ina za su bi su warware wannan lamarin ba. Amma dai na ga rubutu an ce Malam Mansur Sokoto ne ya yi, yana cewa Allah wadai da abin da aka yi na kashe shi wannan bawan Allah Malam Bello. Cewa wato ɗalibi ne na sunna wanda an san shi da tauhidi, an san shi da sunna, an san shi da addini. Ya faɗakar da mutane ne akan abin da ya shafi tauhidi. Ya ji ana magana ta shirka, ya ji ana magana ta bautar annabawa, ya ji ana ɗaukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana bashi matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine fa yayi musu gyara, ya ce musu ba haka ba ne, ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Amma abun mamaki, nan take sai aka tara aka kashe shi. To yau malaman da suka ce ya halatta a ɗauki hukunci a hannu, ɗaiɗaikun mutane su ɗauki hukunci a hannunsu, yau gashi sun fito sun warware waccan tsohuwar fatawa tasu. To yanzu ya kamata, abin da nake so da ku, Malam Mansur Sokoto da sauran malaman Sokoto da suka ba da fatawa irin su abin nan Bello Yabo da makamantansa, waɗanda suka ba da fatawa cewa idan ka ji mutum ya zagi manzon Allah, to maza ka ɗauki makami ka zub da jininsa. Ina so malaman Sokoto, babu laifi ku ce kun yi kuskure a da, amma yanzu kun gane cewa wannan abu da kuka yi ko waccan fatawa da kuka yi da a lokacin Debora, kun gane cewa kuskure ne gagarumi a cikin addini. Kun gane cewa ɓarna ce sosai. Kun gane cewa hanya ce ta ta'addanci kuka buɗe a cikin al'umma. Ku fito ku gaya wa al'umma cewa wallahi kun gane kun yi kuskure. Lallai kun dawo kan cewa ba a ɗaukan hukunci a hannu. Kun dawo fatawar cewa ba inda shari'a ta ba da dama ga ɗaiɗaikun mutane su zartar da wani haddi cikin haddin da shari'a ta zo da shi. Idan kuka yi haka, Malam Mansur Sokoto, to girman ku ba zai zube ba. Girman ku ba zai zube ba, kuma mutuncin ku ba zai zube ba. Domin can kun yi kuskure, nan kuma da Allah ya nuna muku aya, to kun zo kun nuna wa al'umma cewa eh, lallai kun gane kun yi kuskure. Kun dawo kan wannan fatawa ta gaskiya cewa ba wanda shari'a ta bashi damar ya ɗau hukunci a hannunsa. Ana danƙa wa jami'an tsaro ne, ana danƙa wa hukuma, ana mayarwa ne zuwa ga gwamnati. Amma babu wanda shari'ar musulunci ta ce ya ba wa ɗaiɗaikun mutane fatawa su zo su ɗauki hukunci a hannunsu. Da haka duk wani malami a zamanin Dabora wanda ya fito ya goyi bayan matasan da suka kashe Debora, ya ce musu shari'a tana goyon bayan su ɗauki hukunci a hannunsu, ya ce musu shari'ar musulunci ta yadda ɗaiɗaikun mutane su zartar da haddi, to duk malamin da ya wannan fatawa ya ji tsoron Allah yanzu da Allah ya nuna masa wannan aya, ya gano ɓarnar da ya shuka a cikin al'umma, to waɗannan mutane duka su dawo su warware ita waccan fatawa tasu, su dawo su janye wannan magana, su goyi bayan abin da muka tabbatar a tun wancan lokaci cewa shari'ar musulunci bata taɓa goyon bayan ta'addanci ba a cikin al'umma. Shari'ar musulunci bata taɓa buɗe wa mutane ƙofa ta ta'addanci da kuma zubar da jinin al'umma ba. Shari'ar musulunci bata taɓa bawa wani dama cikin ɗaiɗaikun al'umma a danƙa masa zartar da hukunci a hannunsa ba. Ana mayarwa ne zuwa ga hukuma, ana mayarwa ne zuwa ga jami'an tsaro. Da haka kirana na ƙarshe ga duk wani malami, ba iyakacin malaman Sakkwata ba, ina kira da babbar murya, ina kira da kakkausar murya ga duk wani malami a zamanin Debora da ya goyi bayan matasan da suka ɗau hukunci a hannunsu a wancan lokaci, har ya ce musu ma akwai hadisai da suke goyon bayansu. To ina kira da kakkausar murya zuwa ga waɗannan malamai su zo su warware wannan magana da suka yi da hannunsu. Su zo su warware wannan magana, waccan magana da suka yi a zamanin Debora. To yanzu tunda sun gane cewa ɓarna ce suka shuka a cikin al'umma, Kuma ƙofa ce ta ta'addanci suka buɗe a cikin al'umma. To ina kiransu da kakkausar murya, kuma ina kiransu da babbar murya cewa su fito cikin al'umma, cikin dandazon al'umma. Idan suna da mimbari ranar Juma'a, to su hau kan wannan mimbari su yi bayani. Idan ba su da mimbari ranar Juma'a, to su nemi wato majalis ɗinsu, majalisansu na karatu, su fito social media su warware waccan tsohuwar fatawa tasu, su bayyana wa al'umma cewa sun gane ta'addanci ne suka buɗe, ƙofa ce ta ta'addanci suka buɗe a cikin al'umma, ɓarna ce suka shuka a cikin al'umma, kuma sun gane cewa ba wani hadisi da yake goyon bayan wasu mutane ɗaiɗaiku a cikin al'umma su ɗauki hukunci a hannunsu. Wannan shine kiran kawai da nake yi. Ubangiji Ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji wannan bawan Allah kuma ya sa aljanna ce makomarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.